إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa musulmi, kama yanda kuke gani a rubuce, addu'ar Husaini Libya ko addu'ar Dr. Husaini Libya. Wancan matashi da muka yi wa nasiha kwana 2 da suka wuce cewa addu'ar da ya yi ismun ne, saɓo ne. Wannan addu'a da ya yi saɓo ne. Kuma muka bayyana abin da yake wajibi a kansa ya zo ya janye wannan. Kai ba ma iya janye ita addu'ar ba, muka ba shi shawara guda biyu. Muka ba shi shawarar ajiye wannan hayaniya ta social media da komawa da karatu wajen malamai na sunna. Saboda ba a fitowa daga bid'a a kuma zama malami a tafiya ta sunna. Ka fito daga Tijjaniya, ba ma ƙyamarka, ba ma kyararka. Kuma ita sunna ɗin wai ba wai muna abin nan ba, wai muna maka gori cewa kai ɗan Tijjaniya ba ne, a'a. Ba gori ba ne, ba kyara ba ce, ba ƙyama ba ce. Idan Allah subhanahu wata'ala ya shirye ka, kama yanda ka faɗa, ka gane cewa sunna ita ce daidai ba Tijjaniya ba, je ka yi karatu. Wannan shawara ce muka bashi ƙari akan wancan gyara da muka yi masa kan wannan addu'a da yayi wacce saɓo ne. Saɓo ne. To amma yanzu abin da nake so mai da hankali na sosai, ina so mai da hankali na sosai ya zamana dukkanin jama'ar da suke tare da mu ko za su kalle mu ko suke kallon mu, ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ni wajen isar da wannan saƙo, kowa ya gane, kowa ya gane cewa lallai wannan addu'a saɓo ne kuma laifi ne, maimaita ta kuskure ne. Abin da yake wajibi shine janye ita wannan addu'a. Sannan kuma mu ji ya za a yi ma a gyara ta. Idan ana so a gyara wannan addu'ar, wanda lafazi ya kamata ya amfani da shi don a gyara ita addu'a ɗin? Tunda ya riga ya fito da abin da yake nufi, to wane lafazi za a bashi ya yi amfani da shi? Na farko, mun faɗa tun a wancan zama namu da ya gabata cewa maganganun wannan matashi Husaini Libya suna da ɓangare guda biyu. Ɓangare na farko, ita wannan addu'a da ya yi, ya ɗaga hannu haka ya yi addu'a. Ɓangare na biyu, a bayanai da ya yi game da ceto, cewa ‘yan ɗariƙa suna neman ceto wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan shirka ne, kafirci ne, ba a cewa ash-shafa'ata ash-shafa'ata ya Rasulallah, wannan shirka ne, kafirci ne, ceto ana neman sa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi ceto ranar gobe kiyama, ga kuma nau'ukan ceton da manzon Allah zai yi. Duk wannan ɓangaren ai ba mu da matsala da wannan. Neman ceto daga manzon Allah shirka ne, haka lamarin yake. Qul lillahi shafa'atu jami'a. Ba a yin ceto sai bayan izinin Allah, haka lamarin yake a Ƙur'ani da hadisi. ‘Yan ɗariƙa suna neman ceto daga manzon Allah, suna cewa ash-shafa'ata ash-shafa'ata ya Rasulallah, duk wannan gaskiya ne. Kuma wannan karatu karatu ne na tauhidi. To ba wannan ɓangaren muke magana ba. Muna magana iyakacin wannan addu'a. Ita wannan addu'a da Husaini Libya yayi a kanta, ita nake so zan sa effort Da taimakon Allah subhanahu wata'ala, ina so zan sa ƙarfi a kanta sosai saboda jama'a su gane, saboda a gane. Bari ku ji addu'ar.
Ya Allah, Allah karka kai ni halin da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cece ni a ranar alkiyama. Da yawa daga cikin 'yan bid'a da malaman tsubbu.
To, iya addu'ar mu muke magana, ya Allah, karka kai ni halin da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cece ni ranar gobe kiyama. Haka ya faɗa? Haka ya faɗa jama'a? Ya Allah, karka kai ni halin da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cece ni ranar gobe kiyama. Haka ya faɗa ko ba haka ya faɗa ba? Haka ya faɗa. To, wannan addu'ar ce kawai muke so mu sa a mizani, ba sauran jawabansa da ya yi game da cewa ‘yan bid'a ko ‘yan ɗariƙa ko ‘yan maulidi suna cewa ash-shafa'ata ash-shafa'ata ya Rasulallah, wannan shirka ne, ba a neman ceto daga wajen kowa sai daga wajen Allah. Wannan duka gaskiya ne. Muna magana kan ita wannan addu'ar, iyakacin wannan addu'ar a kanta muke so mu kai mu komo. Idan muka gama, to sai mu waiwaici wasu abubuwa daban da yaron ya faɗa a karo na biyu bayan ya fito. To amma dai wannan addu'a tasa ita ce babban abin da muke so mu bahasi a kai. Ya Allah, ina roƙonka, kada ka kai ni halin da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cece ni ranar gobe kiyama. Wannan lafazi nasa da muka ce masa kuskure ne, ba daidai ba ne, saboda kai da kanka ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi ash-shafa'atul uzma, zai yi babban ceto da ya haɗa hadda annabawa ma za su shiga. Ka yi bayanin zai yi ceto ga 'yan aljanna ma ba za su shiga aljanna ba sai ya cece su. To kuma ka yi addu'a ka ce kada Allah ya sa ka a halin da manzon Allah zai cece ka. Sai ya ce abin da yake nufi shine kada ya kasance cikin ashabul kaba'ir, kada ya kasance cikin masu zunubi waɗanda list ɗinsu zai fito cikin ‘yan wuta, waɗanda bayan list ɗinsu ya fito cikin ‘yan wuta, to manzala sallallahu alaihi wasallama zai cece su, sai a tsamo su daga kasancewa ‘yan wuta sai su zama ‘yan aljanna, sai su zama ‘yan aljanna saboda ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace abin da yake nufi da yace ya Allah kada ka kai ni halin da sai manzan Allah ya cece ni, yace yana nufin kada Allah ya kai shi wato yanayi na saɓan Allah da mutuwa akan kaba'ir, saboda waɗanda suka mutu akan kaba'ir su ma wani nau'i ne na ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan salo da shi wannan matashi ya bada amsa da shi ba daidai bane, ba daidai bane. Abinda zaka ce shine ka ce eh, lafazin da na faɗa na farko wanda ya nuna cewa ina roƙon kada Allah ya sa ni a dukkanin nau'ukan ceto da manzon Allah zai yi, saboda ka yi amfani da al-mufradul mudaf allazi yufidu al-umum, da kace ya Allah kada ka sa ni, kada ka kai ni halin da sai manzon Allah ya cece ni, wannan kana roƙon Allah ya cire ka daga dukkanin wani nau'i na ceton manzon Allah. Wannan shine ma'anar ita wannan addu'a taka da lafazanta. To idan ka dawo ka ce a'a, bana nufin dukkanin nau'ukan ceto da manzon Allah zai yi, ba duka nau'ukan ceton manzon Allah nake nufi ba, ina nufin ceton da za a yi wa waɗanda suka mutu cikin manya-manyan laifuka kama zina, sata, shan giya da sauransu. To irin waɗannan shine nake roƙon kada Allah ya kai ni cikin wannan yanayin. To abinda za a ce, abinda za ka yi, sai ka ce wancan lafazi da na yi amfani da shi kuskure ne, yanzu bari in gyara lafazi in ce ya Allah ina roƙonka kada ka sa ni cikin waɗanda za su mutu akan miyagun laifuka waɗanda sai manzon Allah ya cece su. Jama'a kun gane? Kun gane yadda zai gyara lafazin? Wancan zai janye gaba ɗaya. Sai ya ce to ga abin da nake nufi. To in ya faɗi wannan ɗin na biyu cewa yana nufin ashabul kaba'ir, yana nufin ceton da manzon Allah zai yi wa ashabul kaba'ir, shine yake roƙon Allah kada ya sa shi cikin wannan ceto da manzon Allah zai yi ga ashabul kaba'ir. To wannan ɗin ma na biyun shi ma ism ne, shi ma saɓo ne. Shi ma wannan ɗin na biyun saɓo ne. To fa, to ya aka shi ma na biyun saɓo ne? Shi ma wannan na biyun saɓo ne. Saboda me? Saboda ashabul kaba'ir kashi biyu ne, kamar yadda za mu karanta ku ji. Ashabul kaba'ir iri biyu ne. Akwai ashabul kaba'ir allazina yashfa'u fihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Akwai waɗanda za su mutu kan miyagun laifuka har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cece su. Akwai kuma waɗanda za su mutu akan miyagun ayyuka ranar gobe kiyama, amma ba za su samu ceton manzon Allah ba. To idan ka ce, ya Allah, kar ka sa ni a cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai cece su saboda sun mutu da manya-manyan laifuka, to wannan kuma ba zai hana ka ka faɗa cikin waɗanda za su mutu da manya-manyan laifuka waɗanda manzon Allah ba zai cece su ba. Kai, Allah ya sa jama'a kun gane. Allah ya sa kun gane. Barin karanta larabcin ku ji, ko za a samu waɗanda za su fahimci karatun. Karatun yana da mahimmancin gaske, amma dai karatun a taƙaice shine maganar wannan yaro saɓo ne, saɓon Allah ne, ya shiga cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, du'aul muslimi mustajabun ma lam yad'u bi ismin aw qati'ati rahim aw yasta'jil. Hadisin Abi Huraira cikin Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk musulmi idan ya ɗaga hannu yayi addu'a, to Allah ta'ala yana amsa masa addu'arsa matuƙar babu saɓo a cikin addu'ar, ko kuma yanke zumunci, ko kuma yayi gaggawa. To wannan addu'a ta wannan yaro akwai saɓan Allah a cikinta. To ta ya lamarin zai fito shine ku biyo mu. Lafazinsa na farko da ya amfani da shi, ya Allah, ina roƙonka kar ka sa in kai halin da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cece ni ranar gobe kiyama. Wannan lafazin kuskure ne, ma'anar ita ma kuskure ce, saboda abin da lafazin ya ƙunsa shine yana addu'a Allah kada Allah ya sa shi cikin wani nau'i na ceton manzon Allah. Ya Allah, kada ka sa in shiga cikin halin da sai manzon Allah ya cece ni. Kaga wannan ya haɗe duk wani nau'i na ceto da manzon Allah zai yi. Kada ka ce ba haka nake nufi ba. A'a, ba nufinka muke magana ba, lafazinka muke magana. Idan ana yi mutane raddi, ba akan manufarsu ake musu raddi ba, ana yi musu raddi ne akan lafazinsu. Kada ka kasance cikin jahilai da in aka yi musu raddi kan abin da suka faɗa sai su ce to ai ba haka nake nufi ba. Wannan nufin ka kai da Allah ne, wannan nufin ka, wannan kai ka san nufin ka, Allah ya san abin da ke zuciyarka. Amma mu bayi za mu saurari abin da ka furta, lafazinka ne za mu yi wa raddi. Ina ba da muna fahimta. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa sahabbai, ya ayyuhallazina amanu la taqulu ra'ina, sai Allah ya ce wa qulu zurna. Allah ya hana sahabbai su ce ra'ina, sai ya ce musu ku ce ku faɗi wannan lafazin. In za ku kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ku daina ce masa ra'ina. In za ku kira manzon Allah ku dinga ce masa unzurna. Kowa ya san cewa sahabbai ba su da wata mummunar manufa lokacin da suka ce ra'ina, amma Allah ya hana su. Da haka komai kyan manufarka za a iya hana ka amfani da wani lafazi, matuƙar lafazin yana ɗauke da ma'ana mara kyau, matuƙar wannan lafazi saɓo ne, za a iya hana ka amfani da shi. To shine abin da muke magana. Wannan addu'a, ya Allah kar ka sa ni cikin halin da sai manzon Allah ya cece ni, wannan addu'a saɓo ne, saboda lafazinta ya nuna kana roƙon kada Allah ya sa ka cikin wani nau'i na dukkanin ceto da manzon Allah zai yi. To wannan lafazi tunda ya nuna haka, to wannan lafazi saɓo ne. Dole sai an janye wannan lafazi, sai a kawo lafazin da zai dace da abin da kake nufi. Ba ka ce kana nufin ashabul kaba'ir ba, to kawo lafazin da zai dace da ashabul kaba'ir. Ya Allah, kar ka sa ni cikin ashabul kaba'ir ɗin da manzon Allah zai cece su.
To wannan ɗin na biyun ma idan ka gyara shi ma saɓo ne. Shi ma saɓo ne. Me yasa? Saboda ashabul kaba'ir ɗin da manzon Allah zai cece su, akwai kuma wasu ashabul kaba'ir ɗin waɗanda manzon Allah ba zai cece su ba. Idan kai addu'a kada Allah ya sa ka cikin ashabul kaba'ir ɗin da manzon Allah zai cece su, to zaka iya faɗawa cikin ashabul kaba'ir ɗin da manzon Allah ba zai cece su ba. Allah ya sa kuna tare da ni. Zaka iya faɗawa cikin ashabul kaba'ir ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai cece su ba. Da haka menene daidai? Daidai shine ka ce kawai Husaini, daidai addu'arka shine ka ce ya Allah kar ka sa ni cikin ashabul kaba'ir. Ya Allah ka tsare ni kada in mutu akan wani saɓo babba ko ƙarami. To wannan shine daidai ɗin addu'a ɗin. Gaba ɗaya sai ka cire lafazin ceto daga addu'ar sannan za ta zama daidai. Ina fata muna fahimta. Cewa ai babin addu'a a buɗe yake, in dai ka yi addu'a kowace iri ce, ba sai an ce ka kawo lafazin da ya zo a ƙur'ani ko a hadisi ba. Addu'a'u al'aslu fihi at-tawfiq. Ita addu'a kawai tawfiqi ne, duk lafazin da Allah ya datar da kai ka faɗa, matuƙar wannan lafazin ba saɓan Allah ba ne to babu laifi. Eh, wannan daidai ne, amma akwai sharaɗi, malam yad'u bi ismin, matuƙar ba kai addu'a ta saɓan Allah ba, matuƙar ba saɓo a cikin addu'ar. To wannan addu'ar akwai saɓo a cikinta, ko da ku an gyara, an ce abin da nake nufi, Allah kar ka sa ni cikin ashabul kaba'ir ɗin da manzon Allah zai cece su, shi ma wannan ɗin saɓo ne. Saboda in ka roƙi Allah kar ya sa ka cikin ashabul kaba'ir ɗin da manzon Allah zai cece su, to zaka iya faɗawa cikin ashabul kaba'ir ɗin da manzon Allah ba zai cece su ba. To wanne yafi muni? Kaga abin da zaka yi shine ka yi addu'a kada Allah ya sa ka cikin ashabul kaba'ir gaba ɗaya. Babu maganar ceto, sai ka cire maganar ceto a nan. Cewa za ka yi kawai Allahumma la taj'alni min ashabil kaba'ir was sagha'ir. Ka ce ya Allah ka tsare ni daga mutuwa kan manya-manyan laifuka ko ƙanana. To wannan shine kawai lafazin da in ka faɗa za mu ce eh wannan lafazin yayi daidai. Laisa fihi ismun, babu sabo a cikinsa, wala qati'atu rahim, babu yanke zumunci. Amma zancen lafazinka na farko ɗin nan, Allah kar ka sa ni cikin yanayin da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cece ni, wannan ya fi muni, saboda wannan lafazin naka ya nuna kana roƙon kada Allah ya saka cikin wani nau'i na ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka dawo ka ce subhanallahi, na gane, bari in gyara lafazina, abinda nake nufi ya Allah kar ka sa ni cikin ashabul kaba'ir ɗin da manzon Allah zai cece su, to nan ma har yanzu akwai saɓo, saboda akwai ashabul kaba'ir ɗin da su ba za ma su samu ceton manzon Allah ba. To in kai addu'a kada ka zama cikin ashabul kaba'ir ɗin da za su samu ceto, to sai ka faɗa, za ka iya faɗawa cikin ashabul kaba'ir ɗin da su ko ceton su ma ba za a yi ba. To da haka menene daidai na addu'a shine ka ce ya Allah kar ka sa ni in mutu cikin kabira au sagira. Jama'a, na tsaya ina ɓata wannan lokacin saboda wato al'umma da suke biye da mu su nake so su gane. Barin karanta larabcin. Wato du'a'uka ya Hussein, du'a'uka, addu'ar da kai, amun, wannan addu'ar da kai gamammiyar addu'a ce, li jami'i anwa'i shafa'ati sallallahu alaihi wasallama. Lafazin addu'arka ya nuna kana roƙon kada Allah ya sa ka cikin wani nau'i na ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan addu'a saɓan Allah ne, saɓo ne. Kayi addu'a akwai saɓo a cikinta. Me ya saɓo? Saboda ilahirin halittu baki ɗayansu, ko sun so ko ba su so ba, ko sun yadda ko ba su yadda ba, duka sai sun shiga ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan aka wayi gari wani yana addu'a kada ya shiga ceton manzan Allah, to kaga yana addu'a wacce saɓo ce. Kama mutum ne ya addu'a ya ce ya Allah ka sa kar in mutu, ya Allah ina roƙonka da sunayenka da sufofinka, ina neman tsari daga mutuwa. Wannan addu'ar saɓo ne.
Kana roƙon Allah abin da ba zai yiwu ba. Allah ya riga ya yi hukunci cewa sai ka mutu. Kullu man alaiha fan, kowa sai ya mutu. Da haka wanda ya ɗaga hannu yana addu'a kar ya mutu ya yi saɓo. Daidai yake da wanda ya ɗaga hannu yana addu'a kada ya faɗa cikin ceton manzan Allah. Kowa sai ya shiga ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To idan ya tashi zai gyara, sai ya ce a'a, ceton manzan Allah ba duka ceton manzan Allah nake nufi ba, ina nufin ceton manzan Allah ga waɗanda suka mutu suna aikata manya-manyan laifuka. Wato ina so in ce, ya Allah, kar ka sa ni in mutu akan manya-manyan laifuka bare in buƙaci ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko ya Allah, kar ka sa ni cikin waɗanda za su mutu kan manya-manyan laifuka, manzan Allah ya cece su saboda sun mutu akan manya-manyan laifuka. In ya gyara ya ce to ga gyaran, ina magana ne kan manya-manyan laifuka, alkaba'ir, ceton da manzan Allah zai yi ga ashabul kaba'ir shi nake addu'a cewa kada in kasance cikin su. To sai mu ce wannan ma da ka faɗa saɓo ne, wannan ma saɓo ne, saboda ka roƙi Allah kar ka kasance cikin ashabul kaba'ir ɗin da manzan Allah zai cece su, to wannan addu'ar ba za ta hana kuma ka kasance cikin ashabul kaba'ir ɗin da manzan Allah ba zai cece su ba. Saboda ashabul kaba'ir ɗin biyu ne, akwai wanda manzan Allah zai cece su, akwai wanda manzan Allah ba zai cece su ba. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Da haka akwai ashabul kaba'ir ɗin waɗanda la yushaffi'u Allahu azza wa jalla fihim hatta rasulahu. Akwai ashabul kaba'ir ɗin da har manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba za a bashi ceton su ba. To in ka ce kar a sa ka cikin ashabul kaba'ir ɗin da za su samu ceton manzan Allah, to wannan fa ba zai hana ka kuma ka kasance cikin ashabul kaba'ir ɗin da ba za su samu ceton ba ma kwata-kwata. To da haka me za ka yi? Cewa za ka yi, ya Allah, kar ka sa ni cikin waɗanda za su mutu kan alkaba'ir ko as-saga'ir. Addu'a za ka yi ka ce Allahumma la taj'alni mimman yamutu ala kabira aw saghira. Ka ji ainihin addu'ar. Amma dangana addu'ar zuwa ga ceto ta kowace fuska saɓo ne. Jama'a, da Allah wanda yake da lambar wayar wannan yaro, da Allah a nemo mana shi. Ina so wannan karan da na ba da damar kiraye-kiraye, ina so mu fara ɗaga lambar wayar shi wannan yaro. Ina ganin muka ɗaga lambar wayarsa a kan idon kowa, muka tattauna da shi, kowa zai gane, kuma in dai gaskiya ɗin yake nema, insha Allah shi ma zai fahimta. To in muka gama da wannan, ni shine abin da ya fi damuna. In muka gama da ita wannan ƙadiyyar, ya gane addu'arsa ɗin nan akwai saɓo a ciki, kuma da aka ce masa addu'ar ɗin tasa kuskure ce, ba zaluntarsa aka yi ba, bare ya Allah ya isa ko ya ashar ko ya zagi. To in ya gane wannan, to sauran abubuwan duka warware su abu ne mai sauƙi. Ina ba da muna fahimta. Barin karanta ku ji abin da na rubuta. Nake cewa bayan haɗa waɗancan hadisai, du'a'uka am, addu'ar da kai a lafazinka na farko gamammiyar addu'a ce, li jami'i anwa'i shafa'atihi, wacce dukkanin wani nau'i na ceton manzon Allah zai shiga. Kana roƙon kada Allah ya saka cikin wani nau'i na ceto na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To in haka ne, fala yasihu, wannan addu'a taka bata inganta ba, sabo ce. Hatta ala anna al-asla fi du'a at-tawfiq, ko da ko muna kan ka'idar cewa al-aslu fi du'a at-tawfiq la at-tawqif, cewa ita addu'a asali a babi na addu'a shine kowa yayi addu'a, kowa yayi addu'a matuƙar bai kawo lafazin da yake na sabo ba. To ko da al-aslu fi du'a at-tawfiq, lakin bi sharti alla yakuna ad-du'a isman, da sharaɗin kada addu'ar ta zama sabo ne. Kun gane? To da haka wannan addu'ar da kai, lafazin ko da ba haka kake nufi ba, lafazinka ya nuna kana cewa kada Allah ya sa ka cikin wani nau'i na ceto na manzan Allah. To sai in ya farat, idza atarafa bi khata'i du'a'i likaunihi amman, idan ya yadda cewa eh, addu'ar da ya kuskure ne gaskiya, ko da shi ba haka yake nufi ba, amma dai ya yadda wannan lafazin da ya amfani da shi kuskure ne, fa khassasahu, sai ya zo sai ya keɓance addu'ar bi shafa'atihi sallallahu alaihi wa sallama ashabal kaba'ir, sai ya keɓance ya ce a'a, ceton da yake addu'a kada Allah ya sa shi cikin nau'uka na ceton manzan Allah.
Shine ceton da manzon Allah zai yi wa ashabul kaba'ir, shine yake addu'a kada Allah ya sa shi a wannan ceton. To sai mu sake ce masa fa huwa ismun aidan, wannan addu'ar taka ta biyun ita ma har yanzu sabo ne. Wannan addu'ar taka ta biyu ita ma sabo ne. Iz ashabul kaba'iri nau'an, saboda su ashabul kaba'ir ɗin waɗanda suka mutu da manya-manyan laifuka ɗin nau'i biyu ne. Man yashfa'u fihim annabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa man la yashfa'u fihim. Waɗanda manzon Allah zai ceta, akwai kuma waɗanda manzon Allah ba zai ceta ba. Dan haka fa idza lam takun min ashabil kaba'ir alladhina yashfa'u fihim kama da'auta, idan Allah ya amsa addu'arka baka kasance cikin ashabul kaba'ir ɗin da manzon Allah zai cece su ba kama yanda kai addu'a, fala yamna'u an takuna min ashabil kaba'ir alladhina la yashfa'u fihim. To wannan addu'a taka ba za ta hana kuma ka kasance cikin ashabul kaba'ir ɗin da la yashfa'u fihim, manzon Allah ma ba zai cece su ba waɗannan. Kun gane jama'a? Kai, Allah ya sa jama'a kun fahimci wannan karatun. Allah ya sa kun fahimci karatun. Idan yayi addu'a ya ce kada Allah ya sa shi cikin ashabul kaba'ir ɗin da manzon Allah zai cece su, muka ce amin, Allah ya amsa. Allah ya amsa maka kada ka kasance cikin ashabul kaba'ir ɗin da manzon Allah zai cece su. To akwai wasu ashabul kaba'ir ɗin da su ba za su samu ceton manzon Allah ba. Fa du'a'uka alla takuna mimman yashfa'u fihim min ashabil kaba'ir la yamna'u an takuna min ashabil kaba'ir alladhina la yashfa'u fihim. Dan haka hadha ismun aidan, wannan addu'ar taka ta biyun da ka ƙara gyarawa ɗin shi ma dai har yanzu akwai sabo a cikin addu'ar. To ya za a yi? Wasawabu an tad'u wa qa'ilan, daidai ɗin shine sai kai addu'a sai ka ce Allahumma la taj'alni min ashabil kaba'ir, ko Allahumma la taj'alni mimman yamutu ala kabiratin aw saghira. Ya Allah, kar ka sa ni cikin waɗanda za su mutu akan babban laifi ko ƙarami. In kai wannan muka ce amin, to shikenan abin da kake nufi ya tabbata. Amma da lafazinka na farko da lafazinka na biyu da ka gyara duka ba daidai ba ne. Ina ba da muna fahimta yawa musulmi. Da haka galibi 'yan bid'a idan ana musu raddi, ɗabi'a ce ta 'yan bid'a. To shi ma yaron kun ga ya baro Tijjaniya ne ya taho. Galibi 'yan bid'a idan ana musu raddi, in aka ɗauko abin da suka faɗa aka ce abin da kuka faɗa ba daidai ba ne, sai mutum ya fito yana huci yana cewa shi fa ba haka yake nufi ba. To wa ya ce maka akan nufinka aka yi wa raddi? Man za qala laka nahnu naruddu ala qasdik, nahnu naruddu ala lafzik. الرد على ألفاظ الناس لا على قصدهم، قصدهم يعلمه الله. Abin da kake nufi wannan Allah ya sani. Mu mutane muna yi muka raddi ne akan abin da ka furta a bakinka, lafazinka muke yi wa raddi. Sai mutum ya zo ce wallahi ni fa jama'a ba haka nake nufi ba. Kai, kaga jahilci. Yanzu sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya musu raddi, Allah ya ce wa sahabbai ya ayyuhallazina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la taqulu ra'ina. In za ku yi magana da manzon Allah ku daina ce masa ra'ina sallallahu alaihi wasallama, wa qulu unzurna, ku ce masa unzurna. Da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa sahabbai gyara akan lafazinsu, wa kaji cikin sahabbai ya fito ya ce mu fa abin da muke nufi fa ba mu fa nufin wata ma'ana mara kyau ba, mu fa da muke cewa ra'ina fa mu fa kyakkyawar ma'ana muke nufi, mu fa dama fa unzurna din muke nufi. A'a, da suka su sun gane Allah yana magana kan lafazinsu ne, amma abin da suke nufi ai Allah ya san abin da ke cikin zukatansu. Da hakan kai magana lafazinka ake kallo sai a hukunta ka da lafazin, ba wai abin da yake cikin zuciyarka. In an ma raddi akan lafazinka ka fito ka ce wallahi jama'a ni fa ba haka nake nufi ba. Kun gane jama'a, wannan kuskure ne gagarumi. To akwai abubuwa da dama da shi wannan matashi Husaini ya faɗa a cikin karatunsa, raddin da ya yi min bayan ne masa nasiha. Na farko akwai ashariya sosai, akwai inda ya kukkunduma ashar.
Dan abu ta kaza, abu ta kaza ɗin ubanka, dan abu ta kaza, abu ta kaza ɗin uwarka. To gaskiya wannan duk waɗannan ashar da duk wannan zagi, wallahi wallahi na yafe ma, Malam Husaini. Wallahi ko kaɗan ban sa wannan a zuciyata ba, duka na haɗa na yafe ma. Kuma na yafe maka saboda abu ɗaya. Abu ɗaya na tuna na yafe maka shine wannan ranar da ka fito ka faɗa a social media cewa ka bar ɗariƙar Tijjaniya ka dawo sunna. Wannan fa hasana ce, ina ganin wani alkhairi ne naka wanda zai iya shafe ma duk laifin da kai min. Wallahi zan iya yafe ma. Kai nan gaba ma duk zagin da zaka yi min, tukwicin barowarka Tijjaniya, na yafe ma duk ashar ɗin da kai min. A matsayin tukwicin sallama Tijjaniya da kai, da kace kai Ahlus sunna ne, ko da a fatar baka ne. Iya wannan maganar da ka faɗa cewa ka bar Tijjaniya ka dawo sunna, wallahi akan wannan din na yafe ma duk ashar ɗin da kai min. Duk ashar ɗin da kai, wallahi din na yafe ma. Din na yafe ma duk ashariyar da kai. To dama ai Malam Husaini, ai na faɗa har cikin karatuna. Har karatun da a cikin karatun da na yi ma nasiha, zaka ji akwai inda nake cewa, Husaini, ko zaka zagen zan gaya ma gaskiya. To ai na san zaka zagen din ne. Ka gane? Wato na gane zaka zagen ne, shi yasa na faɗa tun ma kafin ka yi. Saboda ba zai yiwu a ce mutum ya ɗauki dorina tsimangiya ya kama kare ya tsutsula masa bulala, kuma ka ce wai karen nan ba zai yi haushi ba kuma ba zai cije ka ba. Gaskiya ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba, zai yiwu kai wa kare bulala ka ce bai cije ka ba, bai ma haushi ba. To amma albarkacin wannan maganar da ka taɓa faɗa kuma har yau baka sake cewa ka koma Tijjaniya ɗin ba. To wallahi tukwicin wannan maganar kaɗai ya sa ni wallahi na yafe ma duk zagin da kai min da duk abin da ka faɗa, duk na yafe ma. Kawai wata nasihar zan ƙara maka shine akwai wani abu mai muni da ka ɗauko na ɗabi'a ta karuwai, karuwan TikTok, karuwai na social media. Ka san karuwai idan suna faɗa a social media, abu biyu ne makaminsu. Idan faɗa ya rincaɓe tsakanin karuwai a social media, abu biyu ne. Na farko ashar, dan kutu-kutu kaza, dan abu ta kazar kaza, dan kaza, dan kaza. Makami na farko da karuwai suke faɗa da shi a social media shine irin waɗannan ashar ɗin. Na biyu kuma, karuwai in suna faɗa, to kowace karuwa idan tana faɗa da ‘yar uwarta, za ta koma ta binciko duk wani abu da zai zama abun kunya ne, duk wani abu da zai zama wato tonan asiri ne ga ‘yar uwarta. Ta ce, ke dan abu ta kaza ɗin ba uwarki ce take sai da ɗan wake a abin nan a tashar kuka ba? Ke dan abu ta kazar ubanki ba ubanki ne ke tura kura a ina ba? Wai za su koma su binciko wani abubuwa da zai zama cin mutunci ne ga junansu. Ko kuma ke dan abu ta kaza ɗinki ba ke ce aka kama ki da wane, ko ba ke ce kika yi kaza ba? Wannan shine faɗa na karuwai. In karuwai suna faɗa, to magana ce na tonan asiri. Wannan tana tona wa ‘yar uwarta asiri da ta sani, wannan ma tana tona asirin da ta sani game da ‘yar uwarta. To haka ake faɗan karuwai a social media. To shi wannan Husaini ɗin da ke kusan zaka iya cewa mutumin su ne. Idan na ce mutumin su, ba wai ina nufin mai bin karuwai ba, a'a, ba haka nake nufi ba. Abin da nake nufi, wato yana daga cikin waɗanda yake sa ido akan karuwai. In wata ta fito ta yi rawa ta girgiza bayanta da gabanta, sai ya fito ya musu raddi, ya yi musu inkarul munkar. Kaga wannan abu ne mai kyau, yana yi wa karuwai haka. To amma ya tasirantu da karuwai ɗin, shi ma sai ya ɗauki waccan ɗabi'a ta karuwai. Wato in faɗa ya haɗa shi da wani, to shi ma sai ya koyi irin waccan ɗabi'a ta karuwai. Wato magana ce ta aje a yi bincike game da rayuwar wane, a yi bincike game da 'ya'yansa, a yi bincike game da matansa, a yi bincike game da kaza, a yi bincike, sai a zo sai a faɗa a tona masa asiri. Wannan, Malam Husaini, salo ne na karuwai.
Duk da na san baka lura ba, amma yau da gobe ɗin nan yanda kuke abin nan, kake faɗa da karuwai ɗin nan, ina ganin baka lura ba har ɗabi'ar ta biyo ka. Har ɗabi'ar ta abin nan ta yi naso, kai ma ka ɗan harbu da ɗabi'ar karuwai ɗin. Amma da Allah, idan wannan nasiha tawa ta zo gare ka, da Allah ka daina. Wannan ba daidai ba ne. Addinin Musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Man satara musliman satarahu Allah fi dunya wal akhirah." Idan mutum ya san wani aibi, idan mutum ya san wani abu wanda yake abun kunya ne ga ɗan uwansa musulmi, to a karantarwar sunna rufa masa asiri za ka yi. A karantarwar sunna an ka gano wani abun kunya, wani abun ka faɗa, ke dan ubanki ba uwarki ce take kaza da kaza a abin nan a tashar kuka, ba uwarki ce take kaza. Idan ka gano wani abu wanda in ka faɗa, ina ba da muna fahimta, in ka faɗa akan mutum zaka zubar masa da mutunci. A karantarwa ta sunna, Malam Husaini, a sunna shine man satara musliman satarahu Allah. Waɗannan abubuwan ba su ne in ana faɗa da mutum sai ka ɗauko su sai ka faɗa a social media ba. In kai haka, to maimakon karuwai ɗin da kake wa nasiha su tasirantu da nasihar da kake musu, ya zama kai ka tasirantu da karuwai ɗin. Ka gane, Malam Husaini? Maimakon ya zama kai ka tasirantu, su suka tasirantu da kai, nasihohin da kake musu. Ka gane? To amma matsalar nasihohin naka ba, Malam Husaini, akwai gyara a cikin su. Saboda ba zai yiwu a ce kana wato yi wa karuwai inkarul munkar, wata ta ɗan fito da gabanta, wata ta fito da bayanta, kuma ka ne musu wannan inkarin, ka zo kana ta wato hawan su da ashar. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Baka ga wani wanda aka kawo ya sha giya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da wani ya zage shi sai manzon Allah ya ce masa, "La takunu aunan lishaitani ala akhikum." Wato masu saɓan Allah su tausasa musu ake yi. Saɓanin ɗan bid'a da ake kausasa masa, ka gane wannan karatun, Husaini. Masu saɓan Allah su tausasa musu ake, karuwai ba hawan su da ashar ake ana tsine musu ba. Masu saɓan Allah, mai shan giya, mai zina, mai sata, mai kaza, tausasa musu ake, ana jawo su a jika. To wannan zai sa sai ka yi tasiri a kansu, a wayi gari a tashi sai su karɓi nasihar da kake musu. Amma idan ya zamana da wancan salon kake musu, to a ƙarshe su za su rama ashar ɗin da kai musu, kai ma ka sake musu ashar ɗin, kuma a ƙarshe kai za ka tasirantu da su. Saboda mutum yana tasirantuwa da abin da yake kula da shi. Kaga kai kake da kula da waɗannan karuwai a TikTok. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mai kiwon tumaki, manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama ya ce, "As-sakinatu fi ahli al-ghanam." Manzo Allah ya ce masu kiwon tumaki za ku gansu suna da nutsuwa, sun tasirantu da tinkiya. Kun san tinkiya akwai nutsuwa, ba hayaniya. Tinkiya zaka ganta a nutse, kanta ma a sunkuye. To duk wanda ya sa kiwon tumaki a gaba, zaka ga wannan ɗabi'ar ta tumaki ta same shi, shine zaka gan shi da nutsuwa. Haka manzon Allah ya faɗa. Manzon Allah ya ce, "Was-sakinatu fi ahli al-ghanam." Amma masu kiwon raƙuma fa, me manzon Allah ya ce a kansu? Masu kiwon raƙuma kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa masu kiwon raƙuma, alfazazatu wal gilza fi ahli al-ibil. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in kana neman mutane masu kaushin zuciya da saurin fushi da rashin nutsuwa da rashin kan gado, to ka nemi mutanen da suke rayuwa da raƙuma, masu kiwon raƙuma. Wato wannan ɗabi'u na raƙumi yana harbar su. Ɗabi'ar raƙumi sai ta harbe su, sai ka ga shi ma yana da wannan fushi, sai ka ga shi ma yana da wannan fushi da kaushi irin na raƙumi ɗin. To haka shi ma ɗan uwanmu da muke magana kansa, Malam Husaini Libya, da ya mai da hankali wajen kula da karuwai ɗin nan, sai suka yi masa tasiri. Wai shi ma yanzu ana faɗa da shi, shi ma wai salon karuwai yake amfani da shi. Wai zai bibiyi rayuwarka ne ya nemo wani abu wanda zai zama abun kunya, sai ya zo ya faɗa a social media. Jama'a, wallahi tallahi, na ga ɗansa ma yana shaye-shaye, ko matarsa ma ran nan ta yi rawa a gidan biki, aka yi mata kiɗan ɗan asharalle. Kuma wallahi ina da evidence. Matarsa ma ta yi rawar ɗan asharalle, ko matarsa ta yi kaza, ko ɗansa ya yi kaza. Husaini, wannan ɗabi'ar karuwai ce, Husaini.
Wannan shine khisalul bagaya. Wannan faɗan karuwai ne, Husaini. Bai kamata a ce kuma kai da kake ƙoƙarin yi wa karuwai nasiha su dawo kan daidai, kuma kai ne ka zo yanzu ka siffanta da ɗabi'un karuwai ɗin ba. Ina ba da muna fahimta. Zai mun raddi, sai na ji ya ce ai an ce ma matarka kaza. Ni abin da ya ban mamaki, nake ta tunani, nace to Allah da iko yake. Nace to wannan abin fa ni ya ban tsoro. A ina ka samo labarin matata, kuma wacce matar tawa? Matan nawa da yawa, Malam Husaini, wacce kake nufi? A'a, a ina ka samo labarin matata? Sai na ji ya ce ai tana da ƙawaye. A'a, to matata tana da ƙawaye, su ma ƙawayenka ne ko ƙawayen matarka? A'a, ya ce fa shi ba shi da aure. Shi Husaini ya ce ba shi da aure, ya ce ba uwa, ba uba, ba mata, ba 'ya'ya, ba kowa. To ƙawayen matata suka baka labarin matata ta yi rawar asharalle a gidan biki. Ina ba da gabance ni, ƙawayen matata ƙawayenka ne, Malama Husaini? Malama Husaini kenan zamu dinga cewa kenan. To shikenan, Malama Husaini, cikin ƙawayen matata wane ne baka labarin matata ta yi rawa a gidan biki ko matata ta yi kaza na saɓan Allah? Ai Husaini, Malama Husaini ko Malam Husaini, ai abin da ya kamata ka yi yanda addinin Musulunci ya karantar shine da sai ka kira ni a waya, sai ka nemi lambata zaka samu, ka ce akramakallahu, a ɗanka wane, ko na samu labari matarka wance ta yi wani abu, kuma na tabbata Malam Baffa gaskiya baka sani ba, saboda ina kyautata maka zato, gaskiya da ka sani da ka ɗauki mataki. Yanda nake kyautata maka zato da tsayuwa akan addini, to na samu labarin an yi wani laifi a gidanka ko ɗanka yana abota da wasu yara marasa kirki, to amma na san baka sani ba. To shine Malam Baffa na kira ka nace bari in gaya maka, da Allah ka lura wannan ka ɗauki mataki. Sai in ce to Malam Husaini, Allah ya saka ma da alkhairi, zan yi bincike kuma zan ɗau mataki akan ɗana ɗin ko matattawa ko ma waye nawa. Saboda in kyakkyawan zaton da zaka yi min, aka ce maka ɗana yana shaye-shaye ko matata tana rawar asharalle a gidan biki, kyakkyawan zaton da zaka yi min, Malam Husaini, ai ka ce ni ban sani ba. Ka san dai ba za a yi ba, zan ce in ta je ta yi rawar asharalle a gidan biki ba, ko Malam Husaini? To wannan ba ɓoye shi zaka yi ka jira mi faɗa ba. In kai haka ka yi koyi da karuwai na TikTok. Maimakon su karɓi wa'azinka, ya zama kai ne kai na so da ɗabi'un karuwai ɗin. Kira na za ka yi ka ce min, Malam Baffa Hotoro, ga wani labari da na samu, ina da wasu ƙawaye daga cikin ƙawayen matanka. Akwai matanka, matarka tana da ƙawaye, kuma ƙawayen matan nan taka su ma ƙawaye na ne, saboda ni Husaini ba ni da mata. Ni Husaini ba ni da mata bare ta gaya min. To amma na samo labarin ta hanyar ƙawayen matarka, wato kana ƙawance da ƙawayen matata. To Malama Husaini, sai in ce to Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya saka miki da alkhairi, Malama Husaini. Wannan gulma da kika samo min zan yi bincike a kanta. In ya tabbata matata ta yi wannan laifi, to zan ɗauki mataki a kanta kuma zan yi aiki da faɗin Allah subhanahu wataala, ku anfusakum wa ahlikum nara. To amma ni a wajenka na samu labari, Malam Husaini, wallahi ban sani ba. Ko ni ban san wace matar tawa kake nufi ba. Matan nawa da yawa, a wannan gidan nawa ne aka yi abin da yake laifi saɓan Allah? Matan nawa da yawa, wacce kake nufi? Tambayi su ƙawayen naku, su ƙawayen naka da kake magana da su, tambaye su wacce matar tawa suke nufi. Ni kuma zan yi bincike. Amma wala Hussein, ai baka kyauta ka kawo ni social media ba, ko ba haka ba? Ai baka kyauta mun baka kawo ni social media. In ka kawo ni social media bayan lokacin da na yi ma nasiha, kaga ka zama daidai da waɗancan karuwai ɗin. Da su faɗan karuwai dama jira ake, su karuwai jira suke wato faɗa ya rincaɓe tsakaninsu, sai ka ji ana tona asirin juna, ko ba haka ba? Ka ji karuwa tana cewa don ubanki ai kaza, ke ma don ubanki, ke ma ai uwarki tana waje kaza, ke ma kaza. Faɗan karuwai a TikTok ɗin nan, jama'a da Allah in ba gaskiya na faɗa ba ku gaya min. Ba haka karuwai suke faɗa ba? To abun mamaki, wai Husaini muna ganin kama karuwan nan yake wa nasiha, ashe wai shi ma ya koyi yake da karuwai ɗin.
To Malam Husaini, waɗannan karuwai ba abun koyi ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine abun koyi. Manzon Allah ya ce man satara musliman satarahullah. In ka gano wani aibi na ɗan uwanka, kaga ɗana yana shaye-shaye ko yana bin abokan banza, ko ka ji labari matata ta yi rawar ɗan asharalle, ko ta yi kaza ko ta yi kaza, ni zaka farko satara musliman, zaka fara rufa min asiri, Malam Husaini. Ka gane? Idan ka fara rufa min asiri, sai kuma ka kira ni, sai kai min nasiha. Da kaga muna hawa live ɗin nan muna raddi, muna kama sunan malamai, muna cewa malam wani abin da ya faɗa kuskure ne. A'a, abin da yasa kaga muna wannan da ke ana babi ne na ɓarna a cikin addini. Ita ɓarna a cikin addini ba abu ne da za mu je mu ce to za mu keɓance shi mu masa nasiha a keɓance ba, saboda ya riga ya yi magana kuma kan addini kuma ta yaɗu. Amma wannan malamin da fa labari muka samu cewa wannan malamin yana aikata wani zunubi ko yana aikata wani saɓo, ba za fa mu zo social media mu ce za mu tona masa asiri ba, saboda wannan ya ci karo da musulunci, wannan ya ci karo da karantarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana aikata wani sabo a ɓoye, to iya abin da za mu yi shine sai mu je mu masa nasiha. Kun gane jama'a? To da haka yanda na rubuta na ce ar-rajulu akhadha tadriban ala yadi bagaya TikTok lidha istakhdama uslubahunna fil khisam, falau kana ila irdi manfadhun lasabaqaka ilayhi tijaniyya wa qad sa'alu anni fi Sudan. Wannan ita ce amsar da na bawa Malama Husaini da ta samo ita wannan gulma, kuma take jira ranar da za mu faɗa za ta ci min mutunci, ta tona min asiri. Sai nake mata nasiha, nace Malam Husaini, wannan abin da kai na koyi da karuwai da ajiye hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na sitirta dan uwanka musulmi, na san dai baka kafirta ni. Haka ne, Malam Husaini? Baka kafirta ni. To kagan baka kafirta ni, ni dan uwanka ne musulmi. In ka samu wani abu aibi nawa, farko zaka rufa min asiri, sai kuma ma ka nuna min, sai ka kyautata min zato, kuma sai ka nuna min, sai ka ce malam, ina kyautata ma zato, wannan abu gaskiya baka sani ba, to malam, bari in sanar da kai ka ɗauki mataki akan wannan lamari. Amma kai Malam Husaini ko Malama Husaini, saboda ka ce ƙawayen matata, ni na jima ina sauraron kalmar nan. A'a, an samo labarin wai daga ƙawa, kuma wai Husaini ya samo labarin matata tana da ƙawaye. To shi yasa dole kai haƙuri ci gaba da ce ma Malama Husaini din. Malama Husaini, da kina da hankali, Malama Husaini, ‘yan Tijjaniya duk duniya, duk yanda kake jin haushi na, ba za ka kai ‘yan Tijjaniya ba. Ka gane, Malama Husaini? Duk yanda kake gaba da ni, Malama Husaini, ba za ka kai ‘yan Tijjaniya ba. Amma ‘yan Tijjaniya me kaga sun iya cirowa sun yi magana a kaina? Akwai lokacin da na yi musu wani raddi da ya musu zafi, lokacin da Makari, Prof Kame-Kame, ya fito yake cewa ai abin nan hadisi mutawatiri ba za ka iya rantsewa ka ce ka rantse da Allah ka ce manzon Allah ne ya faɗa ba, saboda ahad ne, ba mutawatiri ba ne, mutum ɗaya ne kawai ya san gaskiyar abin. To sai na yi masa tambaya, in za ku iya tunawa a wancan lokaci, na ce to a tambayi Prof Makari, a tambayi Prof Makari cewa a kasancewar mahaifinsa shi kaɗai ya kwanta da mahaifiyarsa ta samu cikinsa, wannan abin shi ma mutum ɗaya ne ya sani duk duniya, mahaifiyarsa kaɗai ta san gaskiyar wannan lamari. Na ce mahaifiyar Makari ita kaɗai ta san gaskiyar wannan lamari, ita ce kawai duk duniya mutum ɗaya ne ya san cewa ba wanda ya kwanta da mahaifiyarsa ta samu cikinsa sai babansa. Uwarsa ce kawai ta san wannan, mahaifiyarsa. Har ma na yi mata addu'a, na ce in tana raye Allah ya ƙara mata lafiya, in ta mutu Allah ya ji kanta. To sai na ce yanzu kenan ba za a iya rantsewa da Allah a ce Makari ɗan halal ba ne, domin mutum ɗaya ne yake da labarin gaskiyar lamarin, uwar ce kaɗai za ta iya ba da wannan shaidar. Saboda in ta fita ta yi wani abu, ta yi alaƙa da wani ba uban ba, ita kaɗai ta sani. Idan ba ta yi alaƙa da wani ba sai ubansa, ita kaɗai ta sani.
To yanzu kasancewarsa ɗa ne ga wannan mahaifi nasa, jingina shi zuwa ga mahaifinsa, za a iya rantsewa da Allah ko ba za a iya rantsewa da Allah ba? Saboda bai zo ta hanyar mutawatir ba, ta hanyar ahad ne, uwarsa ce kaɗai, babarsa kuma ahad ce, ba mutawatira ba ce. Wannan magana ta ƙuntata wa 'yan Tijjaniya, suka shiga suka fita, suka rasa yadda za su bani amsa a kai. Suka rasa yadda za su yi, sai suka ce su ari hannu mana, su ari hannu, su ari wannan usulubi na karuwai mana na social media, su je Sudan mana su bincika, su nemo labari a kaina, ko za a samu wani abun kunya da na taɓa yi a Sudan da za su zo su faɗa nan Najeriya. Ka gane irin dai wannan tunani na Husaini, Malama Husaini Libya. Irin wannan tunani na Malama Husaini Libya. Garin monitoring ɗin karuwai ya zo yana ɗaukan wasu wato usulubi ko wani salo na karuwai, shi ma yana amfani da shi in ana faɗa da shi. In ana faɗa da kai, ka dinga nemo wani wato wani abubuwa don ciwo mutum mutunci, wannan salon karuwai ne, Malama Husaini. Wannan salon karuwai ne, da Allah ka faɗaka ka janye. To yan Tijjaniya sai suka tafi Sudan suna bincike a kaina. Da suka gama binciken suka dawo, sai na ji wani yana min raddi, yana cewa abin da ma a Sudan ɗin mai faci ne, wai ni abin da ma a Sudan ɗin mai faci ne. Na tsaya na ta tunani, mai faci, saboda in aka ce mai faci za ka ɗauka fakaneza ake nufi. To na tsaya na ta tunani, na ta tunani, ne yaushe na taɓa yin aikin fakaneza? Duk da ba aibi ba ne, ba aibi ba ne in yi fakaneza, in yi kowane aiki a Sudan, ba aiki ba ai ba laifi ba ne, ba aibi ba ne. To amma sai na tsaya na ta tunani, me ake nufi da mai faci? Me ake nufi da mai faci a Sudan? Wallahi sai na tuna, ashe farkon zuwa na Jami'atul Ifriqiya akwai wani abu da na yi na hikima. Da muka sauka a hostel na Jami'atul Ifriqiya, kawai ni sai na je na siyo keke. Keke dai wannan da ke dama ni tela ne. Dama ni tun kafin in tafi Sudan an kai ni na koyi aikin tela, dama chief tela ne ni. Ƙwararren tela ne sosai. To shikenan, sai na sai keken ɗinki. Sai na yi ‘yan rumfa haka. Idan ɗalibi yana da jallabiyarsa ta yi masa tsawo, sai ya kawo min, sai in datse, sai in kalmashe masa. Sai in karɓi jinai 10, jinai 15, sai in sa aljihuna. Idan wannan abin nan gajeren wandonsa ya ɓule, idan wancan rigarsa ta yage, idan wancan kaza, duk da abin da ya faru, ɗalibai su bani in ɗinke musu faci. In dinga tara kuɗi na, kuma wallahi tallahi galibin littattafai na da wannan kuɗin telancin din na saya. Wai shi ɗan Tijjaniya, wai da ya gama, wai zai ɓata ni. Wai sai ya zo yana cewa wai abin da ma a Sudan ɗin ma faci yake. Na ce to faci da shi na sai littattafai. Wallahi tallahi duk littattafai na a Sudan, farko farkon littattafai na, littattafan da waɗanda suke karɓar daloli ake aika musu manya-manyan daloli, wallahi ba su iya adana kuɗin sun sayi littattafai ba. Amma ni da wannan facin da abin nan jallabiyar ka ta yi ma tsawo in kalmashe, da haka na dinga haɗa kuɗaɗe na ina sayan littattafai. Littattafan da na saya masu yawa a wannan, Allah kaɗai ya san adadinsu. To da haka Husaini ko Malama Husaini, da kina da hankali, da 'yan Tijjaniya, da wannan salon yana ɓulewa zai kai, da wannan ƙofar za ta ɓule, wato ni ɗin nan aje ai bincike a kaina, ai min salon karuwai. In aka tashi min raddi, ai min da usulubi na karuwai na TikTok. Aje ai bincike a kaina, a nemo wani abun kunya da za a faɗa a kaina. Da wannan salon zai ɓulle, da 'yan Tijjaniya ba su bar ma ba. Malama Husaini, wallahi da 'yan Tijjaniya ba su bar maka wannan ba. Da 'yan Tijjaniya ba su bar ma wannan ba, da sun riga ka. To gaskiya sun gama bincike a kaina a Najeriya da Sudan, abin da ya rage musu su je Misra ma su yi bincike a kaina a Manofiya. Su je Manofiya, Ashmun, su je su yi bincike a kaina a can, su je abin nan Ethiopia. Ethiopia ma ku je can Wallo, nan ma na zauna lokaci mai tsawo. Ina fatan muna fahimta. Dan yanzu haka iyali na ta biyu ma ba 'yar Ethiopia ce, ba 'yar Najeriya ba.
To da haka ku je duk inda na zauna, ku je ku nemo, ku bi wannan salo na karuwai. Na ba ku dama ku zo ku yi raddin, amma dai ina ba ku shawara cewa in dai za ku yi aiki da addini da ƙa'ida ta addini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya koyar da mu shine satrul muslim. Da ni da wanda ba ni ba, in dai ka san wani abu game da wani ɗan uwanka musulmi, ba wai za ka yi alfahari da wannan ka ɓoye ka ce ina da evidence, bari in fito social media. Kai ma ka zama abin nan, ka zama abin nan a waɗannan karuwai ɗin na social media, ko ka zama murja kenan, ko ba haka ba? Kaga an samu matsala. Malam Husaini, kana yi wa murja nasiha, kuma kai ma ka zo ka zama murja, ka koma kana faɗa faɗa irin na karuwai, faɗa irin na karuwai. Bari mu kaza, bari mu binciko kaza, bari mu faɗi kaza. Jama'a, da Allah ku dawo kan karatun da na yi. Kuma ɗazuna ce da Allah a nemo mana Malama Husaini ɗin nan. Ɗazuna ce a nemo mana Malama Husaini mai ƙawance. Kun san me yasa na kira shi malama ɗin nan? Ai kun san dalilin da yasa na kira shi malama. Saboda ya ce a hannun ƙawayen, kun gane, a hannun wasu ƙawaye ne ya samu labarin ita wata gulma da ta shafi gidana. To shine shi ma ya adana ko akwai faɗa da zai haɗa ni da shi, sai ya mun irin wannan salo na karuwai ɗin. To Malama Husaini, da Allah duk inda Malama Husaini take a nemo mana ita yanzu. A nemo mana shi, ina so ya zama shine na farko da zai fara kiran mu. Ni abin da ya dame ni shine ya za a yi a fahimci wannan karatun. Ya za a yi a fahimci wannan karatun cewa addu'an nan da Husaini yayi saɓo ne. Addu'an nan da Husaini yayi saɓo ne. Ya Allah, ya Allah, kar ka sa ni cikin yanayin da sai manzon Allah ya cece ni, saɓo ne. Ya Allah, kar ka sa ni cikin waɗanda za su mutu akan saɓan Allah har sai manzon Allah ya cece su, wannan ma saɓo ne. Ya Allah, kar ka kashe ni akan babban laifi ko ƙarami, to wannan shine daidai. To da Allah a nemo mana Malama Husaini, monitan karuwan TikTok. Malama Husaini, monitan karuwan TikTok. Ina neman Malama Husaini. Malama Husaini, idan kina kusa, to da Allah ki matso kusa. Ina so ya zama kai ne na farko zaka fara kira na, saboda bai kamata in na gama ka je can kuma kai ta ashar ba. Na ce maka dai duk ashar ɗin da kai min, dan abu ta kaza ɗin uban, dan abu ta kaza ɗin uwar, dan ɗan kaza ɗin nan, duk waɗannan ashariya masu maiƙo da kai, na ce wallahi na haɗa na yafe maka a matsayin tukwicin barin ka Tijjaniya. Wallahi ni ka biya ni wannan fitowa da kai daga Tijjaniya, ka gama biya na, ka gama biya na. Don haka yanzu ni abin da nake jira shine ka kira ni da Allah dan mutane su gane karatun nan. Du'a'uka am aw du'a'uka kana amman li jami'i anwa'i shafa'ati sallallahu alaihi wasallam. Addu'arka, lafazin da kai amfani da shi a farko ya nuna cewa kana roƙonka da Allah ya saka a kowane nau'i na ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine abin da lafazinka ya nuna, shine abin da lafazinka ya nuna. To fala yasihu, dan haka wannan lafazi sabo ne, bai halatta ba. Ko da kuwa muna da ka'idar cewa al-aslu fi du'a at-tawfiq bi khilafi adh-dhikr, al-aslu fil azkar at-tawqif. Ku gane akwai bambanci tsakanin tawfiq da tawqif. Tawqif shine abin da ba za ka yi ba sai ka ce ina hujja, ina dalili. Ina ba da muna fahimta, shine tawqif. Akwai kuma tawfiq, shine abin da aka buɗe ma, aka baka dama ka yi da kowane lafazi, kawai dai an sa maka sharaɗi kada ya zama saɓo, kada ya zama saɓo. Ina ba da muna fahimta yan uwa, kada ya zama saɓo. To wannan shine. To da haka ko da muna kan wannan ka'idar cewa al-aslu fi du'a at-tawfiq, to amma yushtaratu alla yakuna isman, wa du'a'uka ism ya Husayn.
Addu'ar da kai saɓo ne, Husaini. Saboda lafazin addu'ar ka ya nuna kana neman tsari ka faɗa cikin kowane irin ceto na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma ba zai yiwu ba. Iya lafazinka nake ma magana, ba me kake nufi ba. Manufarka daban, daga baya ka zo ka faɗi manufar. Ita kanta manufarka da ka faɗa ita ma kuskure ce, ita ma saɓo ne. Ya ce manufarsa shine kada Allah ya sanya shi cikin ashabul kaba'ir ɗin da manzon Allah zai cece su. Shine manufarsa. To, in kai addu'a ka ce Allah kar ka sa ni cikin ashabul kaba'ir ɗin da manzon Allah zai cece su, muka ce amin. To wannan addu'ar fa ba za ta hana kuma ka faɗa cikin ashabul kaba'ir ɗin da manzon Allah ba zai cece su ba. Saboda ashabul kaba'ir ɗin guda biyu ne. Akwai ashabul kaba'ir yushaffi'u Allahu azza wa jalla fihim nabiyya. Akwai ashabul kaba'ir la yushaffi'u Allahu azza wa jalla fihim ahadan hatta yu'adhibahum. To in kai addu'a kar ka kasance cikin wannan na farko ɗin, ashabul kaba'ir alladhina yashfa'u fihim rasulullah, hadha la yamna'u an takuna min ashabil kaba'ir alladhina la yashfa'u fihim rasulullah. Kaga an yi baya ba zani, har yanzu addu'ar ka hauka ne. Har yanzu addu'ar ka hauka ce. Ka ji hikimar da yasa kai ɗin nace maka nemo wannan malami ne ya riga ka yin wannan addu'ar. Ba wai dan ban yadda cewa al-aslu fi du'a at-tawfiq, ba wai dan ban yadda da wannan ba, kai ne ban yadda da hankalinka ba. Kai ne ban yadda da hankalinka zaka iya kawo lafazin addu'a wanda babu ismun a cikinsa, babu sabo a cikinsa. Kai ne ban yadda da hankalinka ba, shi yasa na ɗaure ka nace sai ka nemo wani malami ya riga ka. Ba wai doka ce a addu'a ba cewa duk addu'ar da zaka yi a duniya sai wani ya taɓa yin irinta. A'a, ba haka dokar take ba. Amma kai ɗin ne monitan karuwar TikTok. Nake ganin hankalinka ba za ka iya yin addu'ar da za ta takhlu min al-ismi, ba za ka iya yin addu'ar da ba sabo a cikinta ba. To shi yasa ya kaji na tsare ka na ce sai ka nemo malamin da ya riga ka. Ka ji dalilin da yasa na ce maka sai ka nemo malamin da ya riga ka? Ba wai na saba wannan ka'idar ba. Yazo ya ce min to bari a nuna ma karatu, bari ka sha karatu. Ina ba da muna fahimta. Wani karatu, Malam Husaini? Ni da zaka kira ni a gefe, Malam Husaini, ka kira ni a gefe ka ce min Malam Baffa, na samu labari tsakani na cikin ƙawayenmu na TikTok. Ni Malama Husaini, Malam Baffa, na samu labari a cikin ƙawayenmu na TikTok, na samu wata gulma, an ce ɗanka kaza ko an ce matarka kaza. Da haka Malam Baffa, na san gaskiya baka da labari, dan da kana da labari na san ba za ka bar ɗanka ko matarka ta saba wa sunna ko ta yi saɓan Allah ba. Da haka Malam Baffa, ina ma nasiha ka gyara. Ina faɗakar da kai dan ka ɗauki mataki, ka yi bincike ka ɗau mataki. Shikenan Malam Husaini, sai in ce maka nagode. Sai ka shiga cikin hadisin man satara musliman satarahu Allah. To amma wannan monitor ɗin da kake yi wa karuwai a TikTok da wannan ƙwarewa da kuka yi a ashar, shi yasa fa Malam Husaini ni a ashariyan nan taka din na haɗa fa nace na yafi. Saboda na tabbata kana da training ɗin da gaskiya gaskiya ba za mu iya da kai ba in dai ta babin ashar ne. Wallahi kana da training saboda wanda ya buga abin nan premier, wanda ya buga premier, kaga yaushe za mu zo mu ce za mu iya buga da shi? Ina ba da muna fahimta, kaga ba za mu iya buga da kai ba in dai ta babin ashar ne, sai dai mu haɗa kawai mu yafe ma. Kuma wallahi ni babban abin da yasa da ce na yafe ma ɗin, na ga ban taɓa baka wani tukwici ba akan baro Tijjaniya ɗin nan da kai. Ka cancanci tukwici. Ina baka tukwicin baro Tijjaniya, wallahi din na yafe ma ashar ɗin da kai min. To amma na san kun jima, ka jima kana training a hannun karuwai daban-daban. Ka jima kana training ɗin ashar a hannun karuwai daban-daban. Kuma wannan shine zai iya sawa ka tasirantu da su a wani ɓangare na ɗabi'unsu idan suna faɗa. Yanzu ni ma kana faɗa da ni, ka ɗauka kama faɗan karuwa da karuwa ne. Faɗan karuwai ne wanda za a dinga yin tonan asiri. A ce ashe ɗanka, ashe Malam Baffa ɗanka ma yana yawo da 'yan shaye-shaye. Ashe dama akwai wani ƙanin ka ma ba ma ahlus sunna ba ne, ɗan Tijjaniya, ka kasa da shi. Ina ba da ka fahimce, to kaga wannan duk faɗan karuwai ne. Ka gane Malam Husaini, ni ba na son wannan faɗan karuwan, gaskiya ni ban iya ba.
Ni ban iya faɗan karuwai ba. Ni abin da nake so da Allah, Malam Husaini, ka kira ni yanzu. Ina so mu tattauna kan ni ina nan akan bakata, addu'an nan taka saban Allah ne. Addu'an nan taka saban Allah ne, zo ka janye ta. Kuma kama yanda ka faɗa cewa kai in aka gaya ma gaskiya kana karɓa ka sauka. Da Allah Malam Husaini, zo ka karɓa mu tattauna da kai. A dala ku bar Husaini ya kira mu. Husaini Libya. A ɗazu nake cewa murja, aka ce wai ina nufin wai murja karuwa. A'a, cewa ne yana faɗa da karuwai a abin nan a TikTok. Yana faɗa da karuwai a TikTok. Da na faɗi sunan wata, ba wai na ce wance karuwa ba ce. Eh, ina nufin dai kuma yiwuwa tana cikin waɗanda suka yi faɗan. Karuwan ne daban-daban dai. Afwan. ‘Yan TikTok ɗin dai, matan TikTok, afwan. Matan TikTok ɗin ne daban-daban, ga su nan da yawa. Su matan TikTok ɗin. To gaskiya ya yi faɗa da su daban-daban, wasu na san sunansu, wasu ban san sunansu ba. To da haka gaskiya ni bana nufin cewa wata karuwa, ba wata na kama sunanta na ce karuwa ba. Amma dai yana faɗa da matan TikTok saboda monitan su ne. To wannan kuma yasa ya tasirantu da wani ɓangare na usulubinsu.
Wa alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da wannan lokaci.
Kana magana da Abubakar Usman daga garin Hadeja.
Malam Abubakar Usman daga garin Hadeja, muna mara da kai sosai.
Mana kiran ka nayi in gaishe ka, in sauka, ba wa Dr. Libya dama ya shigo ku tattauna.
To shikenan, to muna godiya. Mun gode sosai.
Insha Allah, malam, tashi lafiya.
To da Allah jama'a a nemo mana Husaini da Allah. A nemo mana Husaini Libya. Ni akwai abu da nake so in tambayi Malama Husaini, kawai dai bana son a zo a sauka daga kan karatu ne. Amma ni ina so in tambaye shi in ji suwaye ƙawayen nan nasa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah ya Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaikum salam. Barka da yamma.
Husaini Libya ne?
A wani ba shi ne.
Wane ne?
A kana magana da Rayyanu.
Rayyani ne? To Rayyani, muna maraba da kai, bismillah.
A ya Sheikh, Allah jazakumullahu khairan, Allah ya saka da kai.
Amin, amin, amin. Jazakallah khairan.
Amma da Allah idan da mai namba sai turo mana saboda mai magana ya fito.
Eh, gaskiya ku nemo mana shi don muna so abin da muke so, ka san akwai wasu wallahi da gaske su wasu sun rikice. Akwai waɗanda da gaske da gaske sun kasa gane cewa wannan addu'a ta sassaɓo ne. To ka san ita tattaunawa tana taimakawa wajen isar da saƙo. Yanzu mai yiwuwa duk bayanan da ne wani bai gane ba. Sai Husaini ɗin ko ita Husaini ta zo, to sai kaga an gane. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akan Allah, barka da wannan lokaci.
Barka dai, da wa muke magana?
Sunana Najashi Kabir Mu'azu daga karamar hukumar Gwarzo ta jihar Kano.
Malam Najashi, muna maraba da kai, bismillah.
Yawa, ni abin da zan ce shine a wannan batu na Dr. Hussein Kano. Shine gaskiya lillahi na saurari maganar sa da yawan nan ta wanda ya magana ceto ɗin nan a ciki.
Eh, wace ya addu'a ko wace ya mun raddi?
Ƙarshe na eh, a wanda ya addu'a ta farko kenan.
Yauwa, ta farko, eh.
Eh, amma saboda kafin nan na ji jir sai masa raddi na farko.
A'a.
To sai na koma sai na saurari maganar tashi.
Kana ji?
Sai na koma na saurari maganar tashi.
Eh, to karasa, karasa, karasa zancen ka, karasa.
Sai na koma na saurari maganar tashi ta asali wadda yayi. To ni abin da na fahimta a ciki shine asali shi Malam Hussein da ya fara ya zama mana cewa Annabi alaihi salam ya cece, ya zo ya cece shi.
Malam, magana ka maganar ka ta ɗan yanke, ɗan faro daga farko, kace menene da ka saurare shi?
Amma kuma a ciki sai ka Yawa, da na saurare shi, abin da na fahimta a cikin maganarsa shine shi baya so a kawo wani mukami da za a ce Annabi alaihi salam ya cece shi shi da shi. Amma ceton Annabi alaihi salam sai ya kawo daga cikin ceton Annabi alaihi salam da yake yi a ranar tashi, a ranar lahira, akwai ashafatul uzma al'umma.
Kana ji, ni ba haka na fahimce shi ba. Bari ka ji ni yanda na fahimta.
Na'am.
Bayanan Husaini da yayi. Kana ji na?
Ina jin ka.
Yawwa, bayanansa da yayi na farko ɗin nan, duka bayanan nan ba su da matsala fa, illa wannan gaba ta addu'a ɗin nan. Ka gane? Wannan inda yayi addu'a ɗin nan, inda yake addu'a yake cewa ya Allah, kada ka sa in shiga halin da manzon Allah zai cece ni, iya nan ake magana. Amma kaga tunda ya fara cewa 'yan bid'a ɗin nan har ya gama jawabansa, duka bayanan suna tafiya kan layi, yana raddi ne kan masu cewa ash-shafa'ata ash-shafa'ata ya Rasulullah.
Na'am.
Yana cewa ba a roƙon manzon Allah ceto, ceto na Allah ne. To wannan maganar Allah ce, Allah ne ya ce qul lillahi shafa'atu jami'a. Bayan Allah ta'ala ya ce amittakhadhu min dunillahi shufa'a qul awalau kanu la yamlikuna shay'an wa la ya'qilun qul lillahi shafa'atu jami'a.
Na'am.
Lahu mulku samawati wal ard thumma ilayhi turja'un wa idza dhukira Allahu wahda ishma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah. To haka duk bayanansa na bayan nan fa duk bayanai ne tsaftatattu, magana ta Allah. Ka gane?
Na'am.
Bayanan da ya daga baya ɗin nan duka bayanai ne masu kyau. Iya topic ɗinmu iya addu'arsa. Iya addu'an nan da yayi ita ce za mu tattauna. To yanzu kai me ra'ayinka akan addu'ar da yayi? Kana ganin ta daidai ko kuskure?
Ra'ayina akan shi ne ke abin da na fahimta da ita iya adda tashi, abin da na fahimta da shi shine
Daidai ne ko kuskure?
Cewa kada Allah na
Addu'arsa kana ganin daidai ne ko kuskure?
Eh, to gaskiya sai dai na bayyana ra'ayina a kamar abin da
Ai ra'ayin naka ai dole ya zama ɗayan biyu. Addu'arsa kana ganin kuskure ne?
Daidai ko kuskure?
Eh, wanne kake gani?
To abin da zan ce shine a kai shi dai yana addu'a kada Allah ya sa ya zama na cewa Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Najashi.
Malam Baffa, yankewa kiran yayi.
Eh, nace kana ganin daidai ne abin da ya faɗa ko kuskure? Da Allah, saboda akwai masu kira da yawa.
Na'am, to a gaskiya in dai ce ta Annabi alaihi salam ne baya so, to kuskure ne wannan.
To ai haka ya faɗa ƙarara, ya ce Allah kar ka sa ni cikin halin da manzon Allah zai cece ni. Ka gane? To sai muka ce wannan addu'ar manzon, tsaya ka ji, manzon Allah zai cece ni, kar ka sa ni cikin halin da manzon Allah zai cece ni. Wannan lafazin addu'arsa ya shafi duk wani ceto da manzon Allah zai yi. Nan Husaini yana addu'a kada Allah ya sa shi a duk wani nau'i na ceto da manzon Allah zai yi. To sai Husaini ya dawo a karo na biyu, sai ya dawo ya gyara, ya ce a'a, ga gyara ga lafazinsa. Duk da bai ce masa gyara ba, amma ya ce ga abin da yake nufi. Ɗazu na yi raddi na ce ‘yan bid'a ne idan sun yi kuskure aka ce ku zo ku gyara, sai su ce ai dama ba haka muke nufi ba. Ai ba haka muke nufi ba. Ai ba maganar nufi ake yi ba. Nufinka daban, lafazinka ake magana a kansa. Akan lafazinka ake tattaunawa, ba nufinka ba. Nufinka dama kai da Allah, Allah ya san me yake cikin zuciyarka. Lafazin da kai amfani da shi ya nuna kana roƙon kada Allah ya saka a cikin wani kowane nau'i na ceton manzo Allah. Sai ya ce a'a, shi abin da yake nufi kada Allah ya sa shi a cikin ceton ahlul kaba'ir. Ka gane? To sai muka ce masa to ai ahlul kaba'ir su iri biyu ne.
Akwai ahlul kaba'ir ɗin da manzo Allah zai cece su. To waɗannan kayi addu'a kada Allah ya saka a cikin su. To akwai ahlul kaba'ir ɗin da su kuma manzo Allah ba zai cece su ba. In kai addu'a kada Allah ya saka cikin waɗanda za a ceta, to fa waccan addu'a ba ta hana kuma ka faɗa cikin ahlul kaba'ir ɗin da la yashfa'u fihim rasulullah, waɗanda manzo Allah ma ba zai cece su ba. To kaga har yanzu dai akwai kwaɓa har yanzu da jahilci.
Inda ma dai mutum bai
Yawwa, sai ya zama me ya kamata ya faɗa ya zama daidai, cewa zai yi Allah karkasa in mutu akan babban laifi ko ƙarami. Allahumma la tumitni ala kabiratin wala saghira. Kaji.
Na'am.
Yawwa, to shine magana. Allah ya datar da mu. Masu kira suna da yawa. Jama'a, ba a samu Husaini ba har yanzu?
Barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, kuna tare da mu? Da wa muke magana? Da wa muke magana? Assalamu alaikum, da wa muke magana?
Da fatan malam ya wani lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Kana magana da Umar daga Zaria.
Malam Umar daga Zaria, bismillah.
Da fatan kana lafiya. Na ce yawan magana Dr. Husainin nan.
Eh.
Gaskiya akwai kurakurai sosai a cikin, Allah gafarta malam.
A ƙwarai da gaske, sabo ne da jahilci, kuma kaga na ce masa ya je karatu, ya ji haushi na. Har ya sussurfa min ashar.
Abin da ya kamace shi kenan gaskiya, ya je ya yi karatun, dan shi ne ya fi dacewa da shi, saboda tubabben ɗan bid'a bai kamata daga ya tuba ya dawo karantarwa ba.
Ni na ce ma na yafe masa duk zagin da ya min albarkacin wannan dawowa sunna ɗin da ya ce yayi. Ka gane?
Eh, gaskiya wannan dawowar ita ce alheri.
Duk ashar ɗin da ya ce ya kututtuma min ɗin nan duka na yafe masa. Saboda kaga ai yayi ƙoƙari da ya ce ya baro Tijjaniya.
Ashar ɗin nan kala kala.
Eh.
Zagi ta uwa ta uba, abin ya ɓata min rai.
Eh, to amma duk na yafe masa fa. Ka zama shaida.
To ka kyauta malam. To Allah ya saka da alheri. Sannan zagin da yayi da kuma yake cewa wai shi ka Allah ya kai shi ne menene kaskancin da sai an cece shi, wai mutum ya tashi ya aiki. A tunanin shi aikin ka zai iya kai ka matsayin da ba ma sai annabin ya cece ka ba, shi abin da yake fahimta kenan.
Ai na gaya maka, tattauna dai maganar shi Husaini, gaskiya maganar ta ƙare, saboda kowa ya gane abin kuma ya fito fili cewa wannan lafazi nasa ism ne, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yustajabu li ahadikum ma lam yaɗu bi ithmin aw qati'ati rahim aw yasta'jil.
Gaskiya ne.
Hadisin Abi Huraira cikin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ana amsa addu'ar ɗayan ku, kowace irin addu'a yayi a za a amsa masa matuƙar babu sabo a cikin addu'ar. To kaga wannan sabo ne. Sabo ne ƙwarai da gaske.
A tunanin shi wani irin aiki ne zai yi wanda a ranar gobe alkiyama zai iya ceton kanshi da kanshi yake nufi, ko kuwa aikin shi Allah zai duba ya bashi abin da yake so ba tare da ceton annabin ba?
Eh, shine ya fito sai ya ce ai abin da yake nufi ba kada Allah ya sa shi cikin ashabul kaba'ir, shine abin da yake nufi. To sai muka ce masa to ai ashabul kaba'ir din da manzo Allah zai ceta, akwai wasu ashabul kaba'ir din da su manzo Allah ba zai cece su ba. In ka ce kana magana kan ashabul kaba'ir din da manzon Allah zai ceta, kar Allah ya saka cikin su, to zaka iya fada cikin ashabul kaba'ir din da ma ba za a cece su ba. To haka addu'ar kamata ya ce kada Allah ya kashe ka akan kabira ko sagira.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, barka da wannan lokaci. Da wa muke magana?
Ana magana da Aminu Lahi.
Aminu Lahi, muna maraba da kai, bismillah.
Barka da dare ya Sheikh.
Alhamdulillah, ƙoƙari.
Wallahi alhamdulillah, sai godiya.
Yawwa.
Gaskiya ban ji daɗi ba da Hussein Libya yake karɓar nasiha. An masa nasiha mai kyau, amma na ga malamai da yawa sun masa nasiha amma duk bai ɗauka ba.
Gaskiya ba mu ji daɗi ba, kuma ba haka Ahlus Sunna suke ba. Yadda muka san Ahlus Sunna, aka musu gyara suna ɗauka. To amma Dr. Usaini bai ɗauka ba.
A bai ɗauka ba gaskiya.
Kuma maganganunsa gaskiya cike suke da kuskure. Maganan da ya gaskiya kuskure ce.
Kuskure ne, addu'arsa sabo ne, sabo ne. Kuma abin mamaki, wai sai ga wasu suna mara masa baya saboda jahilci. Shine nace masa, to kaga haɗarinka. Yanzu zaka ɗauki zunubin su da naka zunubin da nasu.
Yauwa.
Saɓanin da kaga baka fito social media ba, ko da kana da wannan shirman, to kai kaɗai ne dai Allah zai duba kai laifin.
Na'am.
Ina fata muna fahimta.
Wasu malamai sun
Ka duba ga wani hadisi Mala Abu Suhaila yana rubuta mana nan abin nan a comment section. Hadisin abin nan. Ina hadisin yake? Hadisin Abi Huraira, da Abi Huraira yace, qultu ya Rasulullah, yace na tambayi manzon Allah, man as'adun nasi bi shafa'atika yawmal qiyama? Abu Huraira yace wa manzon Allah, wa suka fi kowa cancanta su samu cetonka ranar gobe kiyama? Faqala, sai manzon Allah yace, zanantu ya Aba Huraira Allah yas'aluni an hadha alhadith ahadun awwal mink lima ra'aytu min hirsik ala alhadith. Sai manzo Allah ya ce, as'adun nasi bi shafa'ati, as'adun nasi bi shafa'ati. Na'am.
Na'am.
Me ƙarashin hadisin? As'adun nas bi shafa'ati man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbi. Wannan yana cikin Bukhari, hadisin Abi Huraira. Kaga shi samun ceton manzon Allah wani matsayi ne, to shi kuma Husaini yana ganin faɗuwa ce.
Na'am.
Samun ceton manzon Allah wata daraja ce. Ka gane? Shi yasa manzon hadisin Jabir ibn Abdullah, shi ma manzon Allah yace in aka gama kiran sallah, duk wanda yayi addu'ar Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta, manzo Allah yace hallat lahu shafa'ati. Wato shi ceton manzon Allah ɗin wata daraja ce can ƙurya mai daraja, wata daraja ce mai girma wacce ake fatan a kai gare ta. To shi kuma wani yaro yana kallon akwai ceton manzon Allah wanda faɗuwa ce, matsala ce. Ka gane?
Wanda yake ganin ma mutum sai ya shiga cikin matsala sannan za a yi shi.
Yawwa, shine yake sai yake bayyanawa, yace yana magana kan ceton ashabul kaba'ir. To da ya fito ya bayyana, sai muka ce to ai kayi ka sake kwafsawa. Saboda in kace kada Allah ya saka cikin ashabul kaba'ir din da manzo Allah zai ceta, to zaka iya fada cikin ashabul kaba'ir din da ba za a cece su ba. To wanne yafi ma yanzu?
Tunda dama guda biyu.
Ka zama cikin ashabul kaba'ir din da za a cece su shi yafi, ko ka zama cikin waɗanda ba za ma a cece su ba?
Na'am.
To da haka idan kana so, idan manufarka kake so ta tabbata, ba haka zaka faɗa ba gaba ɗaya, bari mu gyara maka. Cewa zaka yi Allahumma la tumitni ala kabira, ko Allahumma rzuqni taubatan qabla al-maut. Assalamu alaikum.
Ko Allahumma rzuqni tawbatan qabla al-maut.
Assalamu alaikum. Dan matsar da wayarka.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dan matsar da wayarka, da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Da wa muke magana?
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayyakum Allah bayyakum.
Barakallahu fik. Bismillah.
Sai kuna magana ne da Adam daga ƙasar Chadi.
Malam Adam, muna maraba da kai. Bismillah.
Malam, ba abin da zamu ce sai dai Allah Ubangiji ya taimaka.
Amin, amin. Allah ya amsa.
Allah Ubangiji ya ƙara basira kuma ya ƙara ikhlasi malam. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin, amin, amin. Ina shi wannan Husainin, an samo shi? Da Allah ya kira mu, muna so yanzu mu tattauna da shi akan idan mutane.
Da Allah Shana, shi Husaini, ai shi Husaini ba zai kira ba shana. Shi dama abin da ka gaya masa shi ya kamata ya je ya nemi ilimi, malam.
Eh, to yanzu na bashi dama ya kira ne, kada ya ce Ba a bashi dama ya tattauna ba bai.
Daman ne ba zai yi ba ai malam, ai gashi nan abin da ka faɗi ne ai Ibn Taymiyyah ya ce an-nufuzu tayyiba tataladdadu bil afwi al ihsan wa an-nufuzu al khabitha tataladdadu bil isa'ati wal udwan. Ba abin da ya faɗa ba ne, ba abin da ya yi ba ne.
Wallahu almusta'an.
Allahul musta'an. To tunda haka ne, kada a zauna ana ta mara masa baya. Shi ya zo ne don ya bayyana wani abu, sai jahilcin shi ya bayyana. Da ka yi masa nasiha kuma sai ya baro wani aikin, maimakon yana yi wa karuwa yadda kuka faɗa.
To ya ma tasirantu da karuwan fa, ya tasirantu da karuwan, yana wa karuwan nasiha. To kuma da ke nasiha da yake wa karuwan ba ta sunna bace, saboda abin nan yake faɗa yake kansu su dinga ashar da juna. Suna tsine masa, suna tsine wa iyayensa, shi ma yana tsine musu.
Ni abin da nake So kuma a sanar da ɗaliban ilimi shine.
Shi ma yana tsine musu.
Da Allah mana a nuna wa ɗaliban nan mana raddi, yi wa mutum raddi nan wai ba Shi ne yake nuna mutumin na a'a a son sa ba.
Malam ɗan tsaya. Akar makalla, na ce ga wani ɗan uwana ya rubuto mana wani hadisi. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa li kulli nabiyyin da'watun mustajaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kowanne annabi yana da addu'a wacce Allah ya amsa masa, ko Allah ya masa alƙawarin zai amsa masa. Sai manzo Allah ya ce wa inni ikhtaba'tu da'awati shafa'atan li ummati yawmal qiyamah fa hiya na'ilatun insha Allah man mata min ummati la yushriku billahi shay'a.
Na'ilatun insha Allah
Kaga hadisan manzo Allah suna nuna ceton manzon Allah wani abu ne da ake fatansa, ake ganinsa da kima, ake kai ba kowa ma ke samu ba. Wani abu ne da wato abun so ne, wani abu ne da yake can sama, daraja ce mai girma da mutane suke fatanta. To kaga wanne irin jahilci ne?
A yi mana darasi su kutum guda a kan wannan babin mana, da Allah ayi abu.
Shi babin shafa'a, ka san babi ne mai zaman kansa kan aƙida. Babi ne mai zaman kansa kan aƙida. Yanzu abin da ya sa ma na sanar da wannan karatun.
Za ku yi lokacin za ku yi mun afuwa nan kuka ce za ku yi mana darasi nasira khas nasira. Da Allah mala ayi mana wannan na shafa'an nan, na shafa'a da tawassul.
Za mu fara. Ai abshir.
Da Allah ayi mana su.
Abshir, abshir mala Adam, insha Allah za a yi. Muna godiya sosai, mun gode.
Jazakumullahu
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da wa muke magana?
Da Salihu Ibrahim.
Salihu Ibrahim daga ina?
Daga Zaria.
Daga Zaria, malam, muna maraba da kai. Muna maraba da kai. Ya birnin Zazzau?
Sannu malam, da Allah. Wallahi alhamdulillah.
Yawwa, muna jin ka.
Da malam, da Allah ayi haƙuri da maganan da zai yi.
To bismillah.
Eh, aje Dr. Hussein ya yi kuskure. Amma ai da ya kamata in kun fito ku mai nasiha. Amma kuma to nasiha ya haɗu da shin mutunci.
Kama wanne misali?
Kaman zage-zagen nan mana.
Wanne?
Irin inda kuke cewa ai shi Husainiya.
A'a, ni fa wannan raddi ne nake mayarwa. Mai yiwuwa kai baka ji abin da ya faɗa ba ne jiya. Ma'ana abin da ya faɗa jiya kama ya nuna yana da wasu ƙawaye ne mata da yake karɓo wata gulma a wajensu da ta shafi har ma a yi abin nan, irin dai salo dai na lalatattun mata na social media ɗin nan. To kuma a ce malami ya faɗa wannan, to shine nake nuna masa haɗarin abin da ya tsinci kansa a ciki, ka gane? Amma in zagi ne, kaga ai shine ya ta ashar. Ni kuma na haɗa nace na yafe masa. Ni yanzu ai nasiha nake masa. Zai gane haɗarin abin da yake ciki in na yi masa da waɗannan lafazan da wannan uslubin. Cewa wai yana zuwa ma har yana karɓar wasu bayanai daga wajen wasu mata cewa bari ya yi min ma irin yaƙin da karuwai suke wa junansu. Ka san karuwai za su yi faɗa a social media, sai a ce to bari a yi bincike a gani yaya ubanka, yaya uwarka, yaya kaza ɗinka, yaya danginka, ya matarka, ya 'ya'yanka, sai a ɗauko wani abu sai a kawo social media. Ka gane?
Amma
Waɗannan kalmomin suna da zafi sosai.
A'a, ai wannan zafin su zai sa ya gane ya daina. Ai zafin su zai gane ba hanya bace. Ka san ya haƙuri, har mun ce masa monitan karuwai. Kaga da zafi wannan shi ma. Ka san me yasa?
Eh, na ji kun faɗa.
Ka san me yasa muka gaya mai wannan? Saboda wannan abin da yake na ɓata lokacinsa na bibiyar shafukan karuwai ɗin, ya ga wace ce ta fito da nonon ta gaba, wace ce ta fito da kaza ɗinta ta baya, wace ce ta yi kaza, kuma ya zo ya hauta da ashar, ita ma tana tsine masa, tana tsine mata, tana tsine wa uwarsa, yana tsine wa uwarta. Wannan haka ake da'awa ga masu fasikanci?
A to dai to.
Haka ake da'awa?
Allah ya Samu dace.
A'a, ya haƙuri, akar makallawa, dan ba mu amsa. Haka ake yi? Ai ba haka ake da'awa ba. Ai ba haka ake yi wa da'awa ba.
Ba haka.
Idan ka ji ana cewa ana zafi, ana zafi ga wani, ‘yan bida'a ake cewa ana zafafawa a kansu. Amma ba mai saɓan Allah ba. Shi mai saɓan Allah ana so a tausasa don ya karɓi abin da ake faɗa. Sannan abin mamaki, ya haƙuri ka ji, ya haƙuri ka ji wata kalma ta ta ƙarshe. Saboda hanyar wa'azin nasa da yake wa karuwan hanyar ba daidai ba ne, sai ya zamana ba karuwan ne suka amfana da shi ba, ba su suka tasirantu da shi ba, shi ya tasirantu da su. Ba karuwan ne suka daina abin da suke yi suka dawo irin nasa ba, shi ne ya daina abubuwan da yake ya koma irin nasu. Wai ni zai wa raddi jiya, kuma ya ɗebo salo na karuwai, wai zai min raddi. Wai yana maganar wai akwai wasu ƙawaye, ya samu labarin ko matata ko ta je gidan biki. Na ce to wace matar tawa? Ina da matan da yawa. Shi yasa na ce masa Malama Husaini, to a cikin matan wa suwaye ƙawayen naku? Kai Husaini da kai da matan, suwaye ƙawayen naku da suka kawo maka gulmar? To ai da ni sai ka kira ni ka ce min, Malam Baffa, na tabbata ba za ka yadda da kaza ba, ɗanka ko matarka ko ɗan uwanka ko kaza ɗinka ba za ka yadda yayi bid'a ko ma'asiya ba. To amma na san baka sani ba ne, amma na samu labari, ina gaya maka ka gyara. To amma in ya adana wannan, tsaya ka ji mana, tsaya ka ji ƙarashin zance na. In ya adana wannan ya ajiye, yana jira mi faɗa da shi a social media ya ce kaza da kaza. Kaga wannan karu shine ya tasirantu da karuwai, ba karuwai ne suka tasirantu da shi ba.
Na'am.
Kowa ya san wannan shine salo na karuwai da suke faɗa da shi. Haka ne ko ba haka ba ne?
Na'am. Haka ne.
To kuma wai malami mai karantarwa kuma ya koma yana faɗa da salon karuwai?
Amma da Allah, ana ma matan nasiha ko ba a musu ne?
Ana yi musu mana. Kawai ce masa muka yanda yake musu ne ba daidai ba. Haka ne? Wannan su dinga tsine wa iyayensa, shi ma yana tsine wa iyayensa, ai kaga ba daidai ba ne. Amma ai musu nasiha cewa ke kar ki fito da gaba, ke kar ki fito da baya, ke kar ki rawa. Wannan ki ji tsoron Allah ki je ki aure. Wannan ba abu ne mai kyau ba?
Ok, to shi ke yanzu na gane.
Yawwa, mu ma yanzu muka gane abin da kake nufi. Yanzu dai shi Husaini ko Malama Husaini ta rantse ba za ta kira ba. Ya rantse ba zai kira ba ko? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Malam Adam, kana magana da Faisal daga nan Kaduna.
Malam Faisal daga Kaduna, muna maraba da kai.
Barakallahu fikum malam. Dama na kira in yi maku addu'a da fatan alkhairi, sa'an nan a kusan ni kira zan yi gaskiya. Dangane da abin da ya shafi shi Husaini. Gaskiya ba wai cin mutunci ba, amma ga waɗanda suke buƙatar fahimtar addinin su, ko in ce addinin musulunci. Ina kira da masu bibiyan shi don su fahimci addini su yi unfollowing ɗin shi har in yayi haƙuri ya koma ya karatu ya fahimci addini. Sa'annan kada wani ya sake following account ɗin shi da sunan fahimtar addini, sai dai a babin nasiha ko kuma masu sha'awan zuwa kallon yake yaɗawa.
To ai an ga mai nasiha, ai an ga mai nasiha.
Wa'annan matan da yake haɗawa malam da sauransu, zaka samu mata ne wasu a gaban matsaraici.
Sai ya ɗauko tsiraicin ya sa ko ya ce zai yi wa'azi.
Ya sa kuma ya ce zai wa'azi. Lallai a gaya mashi masu kallon wa'annan hoton ko kuma bidiyon suna rawa ko abubuwan da suke yi, zunubi suke samu. Da kuma taron family, ni ban ga ta inda zaka tara familin ku yi zumunci kuma a ce wai a gidanku kuma a ce wai bid'a ne. Malam, addini, ni ban fahimci wannan ba. Ban fahimci irin wannan mutum. Malam, Allah ya saka muku da alkhairi.
To, jazakallah khairan Faisal, mun gode sosai, mun gode. To yanzu mai yiwa shi Malam Husaini yana can TikTok inda suke gulman da suke yi shi da waɗannan ƙawayen nasa. To Malam Husaini, in ka zo ko da yaushe ka samu lokaci ka bayyana, ka kira ni, ka kira ni. Kowane karatu nake yi ka kira ni, ka kira ni. Insha Allah ni zan ɗaga kiranka. Kawai ni abin da nake so mu tattauna da kai, da Allah duk wannan shirman da kai na ashariyan nan da wannan kutuntuma ashar ɗin da kai da wannan salo na karuwai da ka ɗauko, da Allah duka watsar. Iya abin da muke so mu tattauna akai shine wannan addu'ar taka ismun ne, ismun ne, sabo ne. Iya abin da muke so mu tabbatar maka kenan. Kawai in dai ka yadda da wannan shi kenan, sai ka zo ka janye maganar ka. Allah subhanahu wataala ya datar da mu baki ɗaya. Amma duk wannan kutuntuma mun ashar ɗin da kai, na ce ma ni na yafe ma, ni ka biya ni ma da ka iya fitowa daga Tijjaniya. Wallahi ina ganin ƙoƙarinka har yau, ina ganin ƙoƙarinka da ka rabu da su Makari, ka raba gari da Tijjaniya. Yawwa, sannan ina sake maimaitawa cewa sunan wacce na kama ɗin nan, wata 'yar TikTok da na kama sunanta, ba fa cewa ne karuwa bace. Eh, ba wai na ce ita karuwa bace. Yawwa, ba ita na ce karuwa bace. Ina sake maimaitawa da Allah. To Allah ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma ku yi haƙuri mu ji wannan na ƙarshe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, kai ne kira na ƙarshe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kai ne kira na ƙarshe.
Ana jina?
Ina jin ka.
Na'am. Malam, game da wani wala malam, ban san ina can makaranta sai mu na gani da ana kai.
Ah, to karatu ya wuce ka sosai.
Na'am. Malam, da yake wasu suna cewa wai kaza kaza, ka san yawanci matasan nan da ke raddi wasu ba karatu sun kai ba. Sai ka ji mutum ya ce wai bai kamata ba danna bidiyo ba, kaza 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 kaza. In za a raddi wai su sun ce dole sai an danna bidiyon mutum awa 1 ko minti 10 nawa ko minti nawa. Ni ina ganin ko Qur'ani ma sai za a iya kawo magana mutum wanda ya ta kusa sai a ce a yi raddin ta kawai, ba sai an ce wai an kawo abin da ya ba.
Idan su cewa suke wai a kunna gaba ɗaya, a kunna maganarsa, ai mun ce can duk ba mu da matsala da abin da ya faɗa. Shi ake ji a bakin mu. Iya addu'ar sa fa muka ce, iya addu'ar da yayi ita ake magana a kanta. Wannan lafuzan da ya amfani da su yayi addu'a. Wani ne yake rubuta min ya ce ai Husainin ya zagi har malaminka. Suna nufin Malam Sa'idu Mai Kwano, Allah ya ƙara masa lafiya.
Eh, haka ne, haka ne.
To Malam Sa'idu Mai Kwano ma ya yafe maka, ina maka albishir.
Ba Sa'idu Mai Kwano.
Eh, ban yi magana da shi ba, ban yi magana da shi ba, na san bai ma san an zage shi ba, amma ina a bakinsa, ina a bakinsa, kuma zan gaya masa daga baya in ce malam akwai wanda ya kututtuma a shar ya yi zage-zage, amma na ce ka yafe masa.
Ko shi kana ma da Malam Mai Kwano sati ne sai ka gane satin da ina zan mu haɗe shi.
Eh, to shi ma Malam Sa'idu Mai Kwano ya yafe maka. Kuma zan sake masa magana. Yanzu dai na ari bakinsa ma na faɗa. Saboda na san ba zai saba min ba. Saboda na shaji yana cewa ya yafe wa masu masa ɓatanci da zagi da ashar.
Har dai jahilai wanda ba su da ilimi mata.
Eh, na shaji yana cewa ya yafe musu.
Mallam, ina da tambaya abu guda.
Eh.
Mallam, wani irin shawara za a ba irin matasa waɗanda ka raddi haka?
Wallahi malam, shawara ɗaya ce.
Amma ba ilimi, ba fasaha, ba komai.
Kana ji, shawara ɗaya ce. Shawara ɗaya ce wallahi shine. Kana ji na? Ka saurare ni. Shawara ɗaya ce, ita ce da muka jima muna faɗa cewa neman ilimi, neman ilimi. Kaga wannan social media ɗin da take burge su maza, kowa ya sa data ya zo ya zauna ya magana. To tana da haɗarin gaske ga wanda bai yi karatu ba.
Tana da haɗarin gaske ga wanda bai karatu ba. Yanzu ko wannan kwana biyun da wannan yaron ya ɓata mana, ai ya isa a gane matsalar jahilci. Yanzu da ya bar mu a kwana biyun na, Allah kaɗai ya san yadda za mu yi da 'yan tatsine. Su muke so mu koma kansu mu jijjiga su. Amma kaga ya zo ya yi addu'a wacce saɓo ne, kuma ya zo wai zai kare ta. Kuma an samu wasu jahilai miskinai suna goya masa baya.
Shine matsala.
To kaga dole sai an zo an warware, an tabbata sun gamsu cewa ba su da hujja akai. Wani yake ce min yayi magana akan Sheikh Muzammil Fakiri na Sudan, shi ma ya haɗa da shi ya zazzage shi.
Eh, ya ce.
To Muzammil ma zan ce masa an zage shi, kuma na ce ya yafe, shi ma zan gaya masa.
Shi ma za a ce.
Shi ma eh. To yanzu mu ya zami da Husaini, tunda dai ya baro Tijjaniya, ai mu duk mun yafe masa zagin da ya mana.
Gaba gida.
Ai duk shi kansa Muzammil na ce masa, amma da ɗan Tijjaniya ne, kuma ya ce ya dawo sunna, kuma yanzu ya zage ka, zai ce ya yafe. Ka gane? Iyakacin jin daɗin cewa ya baro Tijjaniya ɗin zai sa duk mu yafe masa duk zagin da ya mana.
Gaskiya. Gaskiya wannan kuma ana dan kan nasiha daga.
Eh, jazakumullahu khairan. Eh, shine ita ce nasiha malam, shine neman ilimi. Jazakumullahu khairan. Jama'a, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To sai mu koma kan 'yan tatsine insha Allah.